إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa da hikimarsa da yaddarsa ya sake nuna muna wannan rana mai albarka, ɗaya daga cikin ranaku masu alfarma, ranakun da ke cikin wata mai daraja, wata mai alfarma, watan Ramadan. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1443, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4, miladiyar Isa ɗan Maryam ya inganta 2022. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna albarka a cikin wannan karatutuka da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka ba mu abin da ake samu cikin wannan wata mai alfarma. Allah, ka sanya mu cikin bayanka da ake ainihin ɗiyautawa a ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Allah, ka sanya mu cikin bayanka waɗanda kake magafara, ka yi musu afuwa, ka ainihin yafe musu zumbansu a cikin wannan wata mai alfarma. A karatunmu na jiya mun tsaya ne a cikin dai har yanzu ayoyin nan da ake magana akan Khalilullah Annabi Ibrahim alaihi salam, inda aka yi maganar bisharar da Allah subhanahu wataala ya masa ta hanyar mala'iku. Da ƙarshe sai Allah ya cike ayar da cewa innahu huwal hakimul alim. Wato an fara gabatar da hikima akan ilimi, wanda Sheikh malaminmu a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya ɗauko bayani mai tsawo akan wato wannan gabatarwa da Allah ya yi ta hikima akan ilimi a wannan matsayi, da kuma meye ma'anar hikima. Shin hikima tana ɗaukar ma'anarta da muka sani cewa aza abu ba akan bagiransa ba shine aka san hikima ɗin, abinda a hikima aza abu akan bagiransa, ko tana akan matsayin hukunci? Duka dai wanda mutum ya ɗauka, babu wanda ya fi Allah iya waɗannan ɗin. Allah shi ya fi kowa iya hukunci, kuma shi ya fi kowa hikima. Hikimatun baligha fama tughni nuzur, falillahi alhujjatul baligha. Duka da hikimomi ne na Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ya ce a cikin wannan aya, ya ce faka annal maqama maqamu mufadalatin bainal ahkam. Kamar dai a ce wannan matsayi da Allah ya ce wa huwa innahu huwal hakimul alim, matsayi ne na fifitawa tsakanin hukunce hukunce. Fa bayyana anna hukmallahi ahsanul ahkam, sai ya bayyana cewa hukuncin Allah shine yafi kowane hukunci kyautatuwa. Lakin fi surati Tin, a can surati Tin da Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ya ce maqamu sultatin wa quwwa, matsayi ne na gwajin ƙarfi da iko. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba shine yafi duk wani mai hukunci kyautata hukunci ba? Ko Allah shine yafi kowane mai hukunci iya hukunci? Wallahu ahkamul hakimin, Allah shine mafi hukuncin masu hukunci. Yani anna hukmuhu nafidhun Wa sultatuhu tamma, hukuncin Allah wanzaje ne, zartacce ne, da ya hukunta abu shikenan, domin shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya so abu ya kasance, zai kasance ne kawai, ba sai an tsaya ana ta shari'a ba, ko a ce a dawo ayi kaza, alƙali na ta nazarin ya zai yi. To shi Allah da ya tashi zartawa kawai yake yi. Wa sultatuhu tamma, kuma ikon Allah cikakke ne, shi adda ikon da yafi na kowa, duk abin da ya so ya zartar zai zartar da shi, kuma ba mai iya hana abun nan ya faru. Wala ahada yu'aridu hukmahu abada, ba wani mutum da ke iya gitta hukuncin Allah. Allah ya so yin ruwa ka ce ba za a yi ba, kai awwa, ba mai iya wannan. Idan Allah bai so yin ruwa ba, duk hikimarka duk dubararka, Allah ba ka iya sa ya ruwa, sai dai ya kama addu'a wadda suna ta zo da ita, kai ta roƙon Allah kana faranci gare ya ga tausayi ya sako ruwan shikenan, amma ba za ka iya tilasta shi ba. Shi ne malam ya ce mahama ƙauyat shaukato, duk ƙarhin mutum, duk ikonsa, ba da zai iya yi ya sa Allah ya yi abu. Ya ce saboda me? Ka dubi magana adawa. Adawa Allah ya su da bala'in ƙarfi, dutse wanga irin dutsen kwatarkwashi ba ade guda na ya ɗauke shi yadda shi saboda ƙarfi. Saboda wannan ƙarfi da Allah ya ba su, har sun haga cewa suna iya jayayya da Allah. Allah ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa, saboda girman kansu suka ce wane ne ya kai mu ƙarfi? Sun mance da Allah, suka ce man ashaddu minna quwwa. Da Allah ta shi kama su sai ya sawo abu wanda fi kowa rauni, komi rauni, shine iska. Iska da ke zuwa ya buga ga gane fiyu ya wuce, to iska ya halakar da su saboda sun yi alfaharin ƙarfi ko. To sai Allah ya sa abu mai rauni shine ya zama sandi ya halakar su. To shine ma ya ce ya'ani la ahada ashaddu minna quwwa, suna cewa ba wani wanda ya ƙarfin su saboda sun ga suna da ƙarfi. Dan ba ade guda in ya je gona ɗiba kayan marmari yana ya gamuwa da mutane ya sawo cikin jikka saboda ƙarfinsa. Mutane 'yan ƙanana suke gare su. Ba ade guda in ya kwaɗi daga nan, daga titin kai ne yana kai wancan titi saboda tsawo ga kuma ƙarfi. An fahimta ko? To ƙarfi gare su, wannan ƙarfin su haka suna da iya jayayya, hatta kai dutse suke tsagawa su yi ɗakuna a cikinsa. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, haka Allah ya gaya muna. To ganin wannan ƙarfin sai suka ga cewa ai su yanzu ba wanda ya ƙarfin su. Sai Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin ba su ganin Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Duk ƙarfin su ayyin su an kai, ba su ne yi kansu ba. To wanda ya yi su ai ya fi su ƙarfi. Wa'abahum wa'azabahum bi alqafil ashiya, sai Allah ya azabtar da su da mafi sauƙin abu, abu mai sauƙi mai taushi. Azabahum birrih, sai Allah ya azabtar da su da iska. Alhawa'il latif, iska wanga wanda ka buguwa kana jin daɗi, to shi Allah ya amfani da shi azabtar da adawa ya halakar da su. Allazi la tuhissu bi malmasi, wanda zai iya zuwa ya shafi huska baka ma san ya taba ka ba shi iska din, sai dai ka ji sanyi ka ce to iska, ana wani iska ko mai daɗi, iskan hunturu ne, ba ga ne sai dai ka ji ya shahe ka. To shi Allah ya halakar da adawa. Wa in kana qawiyan bi an yadfa kull shay, duk da Allah ya same ƙarfi yana ya tunkuɗe komai shi iska. Wa huwa aqwa min alma kama huwa ma'ruf, iska ya fi ruwa ƙarfi. Ku ji ƙarfin ruwa idan dam ya tsage, kaga yadda yake iya buge gina, ko ruwa idan suka yi ambaliya su halakar da duk abin da za su halakawa. To amma iska ya fi su ƙarfi. Wanda ya iska, wanda ya ruwan shi ya faɗi haka. Duk ƙarfin adawa iska an kasa ya halaka su. Wa hadha al-hawa'u al-latif, mala ya ce wannan iska wanda ake gani mai sauƙi mai laushi, ahlaka bi ha'ula'i al-qawm alladhina yaquluna man ashaddu minna quwwa. Allah ya amfani da shi ya halakar da waɗannan mutane masu cewa ba wanda ya ƙarfin su. Yaquluna man ashadda minna quwwa ahlakahum bih, Allah ya amfani da iska ya halaka su. Mala ya ce falhasil, abin da ake so ka gane ka tabbatar, anna Allah ahkamul hakimin, Allah shine wanda ya fi duk wani mai hukunci ya hukunci. Hakamahu hukmuhu nafidhun, wato hukuncin sa zartacce ne. Sadirun an quwwatin wa sultan, hukuncin sa ya zo ne daga ƙarfi da iko.
Wane ne a ƙarfin, wane ne a ikon? Shine Allah subhanahu wataala. Thumma inna ahkamal hakimin, sannan cewa ahkamul hakimin tadammana aidan husnal hukmi, ya ƙunshi kyawun hukunci. Duk abin da haka Allah ya abu ne mai kyau. Duk abin da Allah ya to mai kyau ne. Ai wani bawan Allah da an zo an ce ai ko wani ya rasu, ya ce kyau kenan, kyau kenan. A ce wani ya rasu, shi sai ya ce kyau kenan. Wato abin da yake nufi, wato abin da Allah ya shine mai kyau. A ce ai ko wani ya samu wata harka, dan ga har ya sai mota, yana ce ya fara ginin gida, sai ce kyau kenan. Amma wani haihuwa, sai ce kyau kenan. Wata ran sai aka zo aka ce ai kowa ne kana labarin da cijo ya rasu, mahaifinsa kenan, sai ce kyau kenan, sai hoshe da kuka. Amma dai sai da faɗi kyau kenan. Duk abin da Allah ya to shi an mai kyau. Hukuncin Allah babu, duk abin da haka Allah ya yi, ko da ku kai kana ganin cuta ce gare ka, to wallahi kyau ne, dan baka san me Allah ke nufi da yayi haka nan ba.
Tabbas.
To shine malam ya ce a al-hikmatul baligha shine wato hikima wadda ta kai matuƙa ga Allah. La shay'a min al-af'al al-qa'ima wa la shay'a min al-af'al al-qa'imati bil wujudi ahkam min hikmatillah. Babu wani abu da a tsaye a bayan ƙasa a cikin duniya wanda yafi hikima da hikima Allah. Wa idza amanta bi hadha, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya ce in dai haka imani da wannan, kai mutum musulmi mai imani, ayyuhal mu'min, kai mai imani, in ka imani da cewa haka, sahula alayka umurun kathira, zai sauƙaƙa maka dukkan al'amurra, zai sauƙaƙa maka al'amurra masu yawa. Tushkilu ala kathirin minan nas, wayanda ke rikitarwa ga mafi yawan mutane. Minha ba'd al-ahkam ash-shar'iyya, ya ce daga cikin wannan al'amurra wanda ke rikitar da mutane akwai wasu hukunce hukunce na shari'a. La yudriku an-nas aw aktharuhum aw ba'dhum hikmatuha, wanda mafi yawan mutane ba sai hikimar su ba, ba sai wace hikima ce Allah ya gani ba yasa wannan ababe din. Sai kaga abu mai sauƙi ne, duk abin da Allah ya kawo da hikima ce a ciki. Duk abin da Allah ya yi to akwai hikima a cikin abin, ka gano ta ko ba ka gano ba. Yace fa hal naqul, malati yanzu yana yiwa gare mu mu ce idza lam yudrik al-hikma, idza lam yudrak al-hikma innahu la hikmata laha. In ba mu gano hikima akan abun da Allah ya ce ai ba mu gano hikima ba, mu ce babu hikima a ciki. Inda ka yarda cewa duk abin da Allah ya yi, Allah shine ahkamul hakimin. Idan ka riƙe wannan, Allah shine mafi hikima masu hikima, shine mafi hukunci masu hukunci, ka huta. Duk abin da Allah ya shi kenan akwai hikima a cikin sa.
Kana recording a waya ko?
Yace ko mu ce inna laha hikma, abin da Allah ya yi lalle yana da hikima, lakin uquluna qasira, hankulan mu sun takaitu akan su gano hikima din, amma mun yi imani da cewa akwai hikima a cikin abu. Naqulu laha hikma walakin uqulana qasira. Wa idza amanna hadha al-iman, ya ce duk sanda muka yi imani irin wannan imani din, itma'nanna ila kathir min al-umuri ash-shar'iyya, za mu samu natsuwa zuwa ga mafi yawan ababe na shari'a, allati takhfa alaina hikmatuha, waɗanda hikimar su ta boyu gare mu. Yace fa nahnu la nudriku al-hikma, ya ce ga misali ba mu san wace hikima ce Allah ya sa fi kauni salawatul khamsi khamsan, wace hikima ce Allah ya sa mai da salloli na farilla guda biyar, ba a kai su 20 ba ko 15 ko 10, an ka tsaye da su guda biyar. Akwai hikima, ka gano ko na gano ko ba gano ba, to akwai hikima a ciki. Dan mi duk abin da Allah ya akwai hikima a cikin sa.
Tabbas.
Aw annaha 17 raka'a, ko wata hikima ce yasa Allah ya sa farilla sallolin nan guda biyar na farilla suna da raka'a 17? Me hikima a ciki? Allah ɗaya san hikima ɗin. Yace wa ashiya'un kathira min al-umuri ash-shar'iyya, ya ce ababe da yawa da cikin al'amura na shari'a, la yudriku al-insanu hikmataha, mutum ba zai iya hararo hikimar su ba. Lakin idza amanta anna Allah Hakim, duk sanda ka samu imani, kai imani kan na cewa Allah mai hikima ne, amanta bi annahu la budda li hadha ash-shay'i min hikma taqtadi, dole ne ka tabbatar da cewa wannan abu da Allah ya yi lalle akwai wani hukunci, akwai wata hikima wadda ke hukunta wannan al'amari wanda Allah ya tabbatar. Kazalika fil umuri al-qadariyya, idan ka yarda da wannan, to dole ne kuma ka yarda da wannan a cikin al'amura na kaddara. Dole ka yarda da wannan a cikin al'amura na kaddara. Qad yursilullahu azaban, Allah yana iya aiko wata azaba, yashmalu as-salih wa talih, azaban nan ta shahi mutum na kware kuma ta shahi mutumin banza.
Baka cewa a'a, to ya Allah ya azabtar da kuma wani, ga yana Allah ne. Akwai hikima a ciki. An fahimta ko? Allah na iya aiko abu ya shahe na ƙwarai, ya shahe wani ba na ƙwarai ba. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina wadda ba za ta tsaya ga azzalumai daga cikin ku kawai ba, tana iya shawo har waɗanda a mutanen na ƙwarai. Wa qad yursilu Allahu azaban ala qaum, ya ce kuma Allah na iya aiko da wata azaba ga wasu mutane, la tatawaqqa'u yusibahum al'azab, wanda kai ga ganinka mutane ne nagari, amma ya an kai wannan bala'i ya same su. Mutane ne masu ibada, masu sallah, masu kaza, amma sai Allah ya jarabce su da yunwa, abincin da za su yabi waye su. Ƙarshe dai kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam an sha gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam arsa abin da za a ci. Ya shigo gida ne tambayi Aisha matarsa, ce akwai abin da za ta ce? Wallahi ba mana komai ya Rasulullah. Annabi ya koma majalisinsa ya zauna kuma shikenan. Kaga ai ba rahama bace yunwa. To duka akwai hikima da Allah ya sa ya haka nan. Akwai hikimar da Allah ya gani yayi ma annabinsa wanda ya fi so a bayan ƙasa, babu wata halitta da Allah wanda ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Allah masa haka, akwai hikima a cikin haka. Mana ce fa hal taqul mal hikma, mutuna ya ce to wai me a hikima cikin yin haka? Aw taqul inna Allah azza wa jalla budda an yakuna taqdiruhu li hadha an hikma, ko kace lalle wanga abu da Allah yayi dole ne kaddarta wanga abu da yayi yashi ne akan hikima. Walidhalika aqul, malaka saboda haka nake cewa innal wajiba alaina, abinda an wajibi gare mu, fima amara Allah bihi min ash-shara'i, ga abinda Allah ya yi umarni da a aikata na shari'a, wa fima qadahu min al-aqdar, da abinda Allah ya hukunta na kaddarori, an nastaslima ghayat taslim, mu miƙa wuya, miƙa wuya ta ƙarshe. Duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, Allah ya kaddarta abin da ya so kuma ya aikata, da inda bai so ba abin da ba zai kasance ba. Wannan shine imani na gaskiya. Wa Allah na atariza, kada mutum ya gitta ma abin da Allah ya ce, ah to Allah minin ma kan me kaza, ko ya an kai Allah haka man, shikenan imani ya ce ya ce. Domin Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yace fala, ka gaya musu ya kai Muhammad, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Allah ne ya rantsuwa da kansa, yace la yu'minuna, mutane ba za su zo masu imani ba cikakke, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka kai Muhammad kai ne mai hukunci ga duk abin da ya faru tsakaninsu. Tun daga lokacin annabi ake magana har yanzu. Ya za mu sanya annabi ya zama mai hukunci a ga abin da ya faru tsakaninmu? Mu jawo sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu yi, mi Allah ya ce, mi annabi ya ce, shikenan magana ta ƙare. Sannan baccin wannan, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan ya zan ba za su samu kunci ba a cikin rayukansu, a cikin zukatansu, ga abun da annabi ya ce ayi ko Allah ya ce ayi. Sharaɗi na gaba, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. Duk sanda aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, ka ji ƙaiƙai, to wallahi akwai matsala, akwai matsala. Dole ne ka ji ka yadda, in dai kai musulmi ne mai imani, ka miƙa wuya ga abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce. To shine malam ya ce ƙarƙashin wannan aya, aqsama Allahu azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka yayi rantsuwa, yace annahu la yumkinu li ahadin, bai taɓa yiwuwa ga kowa, ga kowane irin mutum, an yu'mina, ya zan mai imani, a ce mai wani mumini ne, bai zama mai imani mumini illa bi hadhihi shuruɗi thalatha, sai ya haɗa wannan sharuɗa guda uku. Wannan sharuɗa guda uku su ne aya ta kawo mana. Sharaɗi na farko, an yi hakimuka fi ma shajara bainahum, mutum ya sanya annabi shine tsakiya ga duk abin da ya faru gare. Sharaɗi na biyu, Allah ya jidu fi anfusihim haraja, kada mutum ya ji kunci da kaji ai an ce annabi ya ce, kaji kana jin kaikai ga ranka, to wallahi bincike imaninka, akwai matsala. A ce annabi ya ce, ka ji kaikai haka dole cewa kai ko annabi ya dawo ce ba aka za sai ka yi, to shikenan kai ka riga ka halaka da kanka. An bace nan ko? Akwai wanda aka ce annabi bai yarda da kaza ba, sahabbai ne ba su yi wace ni ko annabi ya dawo ce ba a wanga abin wallahi sai na yi. Kaga wannan ya haita musulunci. An bace wannan ko? Na uku, an yusallimu taslima, Su miƙa wuya, miƙa wuya shi a sharadi na uku. Allah ya akkada wannan da wani masdar, ya ce tasliman, tasliman tamman, miƙa wuya cikakka. Saboda haka duk wanda zai, in kana so ka zama mai imani, to ka cika wannan sharuɗa guda uku. Shi ne ma zai ce fala ya tahawana al-insan, kada mutum ya yadda ya yi wasa, ya yi wulaƙanta, wa ya tabaqa fi tanfidhi hukmillah, ya yi jinkiri wajen zartar da hukuncin Allah. Fa idza wajadta min nafsika aiban yata'allaqu bi hadhihi al-umuri thalatha, malati idan ka samu kai garanka kana da wani aibi wanda ya ƙunshi wayannan ababen guda uku, to fa sahih imanaka, kai likitanci ga imaninka, kai ƙoƙarin gyara imaninka. Imaninka lalle yana da matsala. In ka san wannan ababe guda uku kana da ɗaya daga cikin su, to wallahi gyara imaninka. Fa idza ra'aita annaka tawaddu an yakuna at-tahakum ila ghairi Allah wa rasulihi, fa sahih al-iman. Fa idza ra'aita annaka tawaddu an yakuna at-tahakum ila ghairi Allah wa rasulihi, fa sahih al-iman. Malati in kai san garanka kana da ji cewa kai idan wata buƙata taka ta samu ta duniya, kana ganin cewa ka je ga kotun musulunci ba za a biya ma haƙƙinka ba sai ka je ga kotun da ba ta musulunci ba, to wallahi ka dibi imaninka. Iya zan ganin ka kana da shauki, kana da sha'awa ka je ga inda ba Allah za a cewa ba ko manzon Allah, to wallahi akwai matsala ga imaninka. Malam ya ce wa idza ra'aita min qibalika annaka la turidu illa hukm Allah wa rasulihi, lakin yadhiqu sadruka bi hukmi Allah wa rasulihi, tahaddath nafsaka annaka la yumkinu tatahakama ila ghayri Allah wa rasulihi, lakin yadhiqu sadruka, fa anta naqisul iman. Malam ya ce idan ya dangaranka kuma kana jin cewa ba abin da kake so sai hukuncin Allah da manzon Allah, amma zuciyarka ba ta so. Kai garanka kana so hukuncin Allah da manzo, amma idan aka zartar da shi zaka ji kunci garanka, to ka faɗa ma ranka cewa kai mai tauyayyen imani ne. Ka shirya makami, ka shirya yaƙi da wannan rayuwar taka. Shi yasa suke cewa ashaddul jihadi jihadul hawa. Mafi tsananin jihadi ba jihadin makami ko bindiga ba shi abin tsanani ba, yaƙin rayuwa, ka yaƙi rayuwa ka yafi wahala bisa ga yaƙin bindiga. Ina ba ta an fahimci wannan. Malam ya ce kuma wa idza kunta la yadhiqu sadruka wa la turidu tahakuma ila ghayri Allah wa la turidu tahakuma li ghayri Allah wa rasulihi, wa anta munsharihu sadr li hukmi Allah wa rasulihi, walakin tatabata'u wa tatahawanu, fa anta naqisul iman. Yace idan ka samu rayuwarka ba ta samun kunci, sannan ba ka ruhin kai hukunci ga wani Allah da manzo, kuma zuciyarka ƙirjinka na yalwantuwa ga hukuncin Allah, sai dai kana jinkiri, kana wulaƙantawa ga ka miƙa wuya ga hukuncin Allah da manzo, duk ka tsira ga wancan abin da an matsala ka kai jinkiri. An ce Allah ya ce, annabi ya ce, kana da kasala wajen aiwatarwa, to fa anta naqisul iman, kai ma imanin ka yana da tawaya. Shi ne ma ya ce iqra qawla Allah ta'ala. Dalili akan wannan, ka karanta cewa da Allah yayi: wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce za mu rinka juya zukatansu, mu rinka juya ganin su, kamar yadda tun farko da aka faɗi cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ba su miƙa waya ba. Rashin miƙa wayan nan tun da wuri-wuri, to shi yasa sai ya zan mutum zai rinka samun ga rayuwar shi kin yadda da rashin yadda. Sai Allah ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mun ba su cikin wato tughyan, cikin ɓannarsu, cikin zaluncinsu, cikin ɓatarsu, su ƙara nutsewa, su ƙara makancewa, shikenan sun halaka. Abinda ake so da Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan ka miƙa wuya, ka tsaya wani taraddudi. Mala ce lamma lam yu'minu bihi awwal marra, lamma lam yu'minu bihi awwal marra, sanda ya zama su imani ba da al'amarin tun farko, walam yaqbaluhu min awwal marra, ba su karɓe ba tun da farin, sarat wal iyad billah, sai shikenan al'amari ya lalace, zukatan su koma qulubuhum mutaqalliba, zuciyarsu ba ta miƙa wuya ba, suna ganin haka ne ko ba haka ba. Watarakahumullahu fi tughyanihim, sai Allah ya ba su cikin bannan su, ya'mahun, suna ta ƙara makancewa. Wali hadha yajibu alayka ayyuhal mu'min, ma ya ce saboda wannan ya kai dan uwa mai imani, ya zama wajibi gare ka, ya zama wajibi gare ka an tubadira bin qiyadin tam, kai maza ka gaggawa miƙa wuya cikakka, li hukmillahi ta'ala alqadari, ga hukuncin Allah wanda ya kaddarto ma. Ka miƙa wuya ga hukuncin Allah wanda ya kaddarto ma, kada ka yi jayayya da hukuncin Allah.
Duka malam yana so mana magana ne akan al-alimul Hakim, al-hakimul alim. Wai duk hikima ce ta Allah malaki sunna, duk yana da gaske hikima Allah. Bala'i ya same ka, hikima ce ta Allah. Kayan arziki sun same ka, hikima ce ta Allah. Kada ka zan sai alkhairi ya same ka ce Allah na gode, da haka ba za ka ce subhanallah, to ni yanzu wanga al'amari ka ga ka yawa da shi. A'a, kowane akwai hikima ciki, kowane kuma shari'a ta kora mana yadda za mu yi. In mun gode, Allah zai ƙara mana. In mun kabice shi kenan, za mu ƙara shiga cikin bala'i. In bala'i ya same ka, za ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, alhamdulillah ala kulli hal. In alkhairi ya same ka, ce alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, shikenan. Kowane Allah ne yayi. Kaka azama wani ka ce wani shi ya sa ni cikin kaza, in ba dan wani ba shikenan ka shiga wani hali. Wannan shine alhakim din, shine malam ya ɗauko mana wannan bayani. Sai idan ba mu manta ba, Annabi Ibrahim alayhi salam da mala'iku suka zo masa, me suka ce masa? Salama. Sai ce musu salam qaumun munkarun. To a ƙarƙashin wannan sai malam ya ɗauko mana wani abu. Za mu ga tafsirin Uthaymin koyaushe ana tafsiri kuma ana shigar da wato karatu, ba aya ɗaya zai tsaya ba, a'a, duk wani ilimi da a cikin aya sai ya kawo mashi. Sannan haka cikin tafsirin Uthaymin wani lokaci za ka kama ka koma kana karatun littafin hadisi ne kawai, wani lokaci kuma iya koma ɓangaren Qur'ani za ka Qur'ani ne kawai, wani lokaci iya koma wani ɓangare za ka kan fiqh ne ake kuma. Saboda ka za ka an doki aya guda a daɗe ana ta lungudar ta, a ta sai komi an face ma a cikin aya ɗin. Ina ba ta mun fahimta, shine tafsiri na haƙiƙa. To shine malam ya ce yana so yayi magana akan ladubban sallama, tunda an ce sun mai sallama. To menene ladubban sallama? Yace wa atakallamu ala adabis salam, zai yi magana akan ladubban sallama. Yace haifu innal mala'ikata qalu salama, domin su mala'iku sun ce ma Annabi Ibrahim aminci. Fa qala Ibrahimu salam, shi kuma sai ya ce musu aminci ya tabbata gare ku. Yace zakarna fi ma sabaqa, a cikin karatunmu da ya gabata mun yi bayanin cewa anna radda Ibrahim alayhi salam ahsanu min ibtida'il mala'ika, raddin da ya musu yafi kyau daga su sallama da suka yi mai, saboda Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Annabin Allah ne yana bin abin da Allah ya ce, shi yasa raddi ne ya fi nasu. Su sun ce mai salama, shi kuma sai ya ce salam. To ga aida ta larabci, in mun bi kalmar salama da salam, za a bi abin da malam zai faɗa a nan wurin. Yace raddi ne ya fi farin su, li'anna radda Ibrahim alayhi salam jumlatun ismiyya, domin raddin Ibrahim jumla ce ismiyya. Salam, an fahimta ko? Jumla ce ismiyya. Yace tufidu thubuta wal istimrar, wadda tana tabbatar da, tana fa'idantar da tabbata abu da ci gaba ne. Bi khilafi salamil mala'ika, sabanin sallama su mala'iku. Wa'lam, malace ka sani, anna radda tahiyyati wajib, yin sallama sunna ne, amma mai da ita wajibi ne. Ka yi sallama ka ce mutum assalamu alaikum wa rahmatullah, sunna ce ka yi, amma shi dole ne baka ansa. An fahimta ko? Shi yasa akwai damuwa, akwai bakin ciki ka ce mutum assalamu alaikum ce na yini, ko ka ce mutum assalamu alaikum ce barka dai. An fahimta ko? Musulunci ba haka ya ce ba. Idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ka tara lada, ya tara lada. Shi lada lunki biyu gare, dan in ba dan ka mai sallama bai baka ansa. Ya samu sunna ta sallama da yamma, sannan ya samu lada irin taka, saboda shi asan da kai ka ba da ansa sallama din. To amma ka ce mutum assalamu alaikum, kai ka samu ladar sunna, shi ko ya ce ma ina yin, ko ya ce ma barka dai, ko ya ce ma yawa. Kaga iya ka jahilci a nan. Muna da wannan kuskure da yawa, sai mun gyara. To shine malam ya ce a nan mu sani mai da sallama wajibi ne, saboda Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sai Allah ya ce wa idza huyyitum, idan an ka gaida ku, walam yadhkur man yuhayyina, Allah bai ce in wane ya gaida ku ba, in dai an ha gaida ku, an gina shi akan bina'il majhul. Idan an ka gaida ku, fa yashmalu ayya insanin yuhayyina, ya kushi kowane mutum ne, babba ne ƙarami ne, ya muna sallama. Fa innana nuhayyi wa naruddu alayhi ahsana min tahiyyati, wajibi ne mu gaida shi mu ma Kuma mu yi mai gaiso da tafi tashi, aw mithliha, ko mu yi mai irinta. Da yanzu mutum ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ba ka yin wadda ta hita, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, shikenan. Amma ya ce ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, ka wuce shi. Mun fahimci wannan ko? To shine malam ya ce kamar yadda Allah ya riga ya gaya mana, fa ba da bil ahsan, sai Allah ya wato ya fara da ahsan, bi ahsana minha, li'annahu huwa al-afdal, domin ahsan shine afdal. Aw rudduha, ko kuma da irinta, ruddu mithla. Allah ya fara da ahsan ne, shi an ka fi so. In ba a same shi ba to a yi irinta wanda an kai muku. Wa yashmalu hadha ma idha sallama alaina ahadu min al-yahud aw an-nasara. Yace wannan ya ƙunshi ko da ba Yahudi ne ko ba nasare. Yanzu kirista ko ya ce ma assalamu alaikum, zaka bashi ansa? To shine ma ya ƙunshi ba Yahudi ne ko ba nasare, awul budhiyin, ko abun nan buzai ne. Akwai ƴan aqida wanda ake cewa aqida buda, su ne budhiyin, aw ghairihim, ko wani ma wanda bai da addini. Fa narudda alaihim, dole ne ka bashi akan wannan aya sai ka bashi ansa. An bayyana ko? In wanda ba musulmi ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce alaikas salam, shikenan. Sai dai ka bashi ansa, ba ka ƙyale shi. Lakinna la nabda'u al-yahuda wan nasara bis salam, sai dai abin da an ka hana kai musulmi, ba ka ganin ba Yahudi kace ko ba nasara kai mai sallama, kai ba kai, amma in yayi sai ka bashi ansa. Amma kai ka gane kace mai assalamu alaikum Mr. Christopher, to wannan ba a yadda ba, ba ka da wannan kai. Amma shi yamma sai ka bashi ansa, ko ka ce mai alaikas salam, ko ka ce alaika, shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba kirista ne suka ce mai alaika, ka dai bashi ansa, ka baka ki abin da Allah ya ce ba, ka bashi ansa. Linahi nabi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, annabi ya hana kai ka zo ka samu ba Yahudi ko ba nasari kai mai sallama. Thumma inna salama al-mashru'a, malati sallama wadda shari'a ta zo da ita, huwa assalamu alaikum, shine kace assalamu alaikum. Wa amma ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan da Laraba ke cewa ba sallama bace, ko a ce marhaba. Da yawa za ka ga balarabe ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ce ahlan wa sahlan, to bai yi abin da Allah ya ce ba. Ko ka ce mai assalamu alaikum, ce marahib marhab, duk bai abin da Allah ya ce ba. Kaga irin namu kenan, ka ce mutum assalamu alaikum, ce na yin, ko ce ma marhaba, ko ce ma yawa. To ina ruwa ma na wannan. An banta wani ko? Malam yana so ya koyar da mu ladubban sallama wanda mala'iku sun kai mai Ibrahim, shi ma ba su ansa. Kayan mu guce ga karatu. Yace wa kaifa haluka, ko kuma abin da za ka ce kaifa haluk, kaifa halak. Ba ke ma sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce kaifa halak Muhammad. Duk wannan kuskure ne. Kaka je ka taimaka ka ji ba larabi nan ka kai ka baka ce ka ɗauka, a bisa kuskure yake. Wa ma ashbaha, malaci da makamantan duk irin wayannan. Fala hadha laysa bi mashru', wannan shari'a ba ta zo da shi ba. Al mashru'u an tabda awwalan bis salam, abin da shari'a ta zo da shi kai ka fara yin sallama. ولهذا في حديث المعراج, ya ce saboda haka ne a cikin hadisin mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hina kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yamuru bil anbiya, sanda annabi ya rinka wucewa wurin annabawa, ya wuce wurin annabi wane, wurin annabi wane, fa yusallimu alaihim, abin da annabi ke musu sallama yake musu. An bayyana ko? Qala faradda alaihi salam, sai su bayan ma annabi sallama su ma. Wa ya fara? Annabi. Wa qala marhaban bin nabiyyi salih, sai su an same da sallama sai ce maraba da annabi wanda yake salihi, amma sai su an same sallama. Fabda awwalan bi qawlika assalamu alaikum, ka fara da cewa assalamu alaikum. Wal jawabu yakunu mithla dhalika, jawabin da za kai kai amma sallama iri ne za kai, ko kuma ahsanu min dhalika, ko kai wanda yafi wannan din. Yakunu alaikumus salam aw wa alaikumus salam, ko kace a ce ma assalamu alaikum, kace wa alaikumus salam, ko kace alaikumus salam. Akwai wani abu da muke wanda bai da asali, shi ma bai da ne. In kace mutum assalamu alaikum, sai ce amin wa alaikumus salam. Ba cewa amin, bai zo, sunna bata zo da wannan ba. Ba inda an kaji annabi ko sahabi ya ce amin wa alaikumus salam. Tabbas addu'a ce an kai ma, amma ba ce ka ce amin ba. Abinda aka yi cewa an kace aka ce assalamu alaikum, sai a ce wa alaikumus salam. Amma amin ba mai iya kama dalili daga Allah ko manzo ko sahabi manzo Allah wanda ya ce amin wa alaikumus salam. Wannan kawai mu haƙa abu muna cewa haka nan. Tun an ce aminci ya tabbatar sai ya ce amin, sai ya ce amin sannan kuma ya ce wa alaikumus salam. To wannan kuskure ne. An fahimci wannan? To shine ya ce Alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu hadha min al-mashru', wannan duk shari'a ta zo da shi. Wa nara kathira min an-nas, malam ya ce za mu ga mafi yawa daga cikin mutane, idza sallama alaihi, ya mai sallama sai ya ce ahlan wa sahlan, aw yaqulu marhaban bi abi fulan. An ce assalamu alaikum, sai ce marhab bi abi Muhammad, marhab bi abi Sumayya, marhab, gashi nan dai. To duk kuskure ne. Wa hadha la yujzi, malam ya ce wannan bai isa. Falau qala ahlan wa sahlan madad dahr, ko da ya kama wani ahlan wa sahlan har ƙarshen zamani, fa innahu la yujzi, wannan bai isa, bai yi abin da Allah ka so ba ko manzon Allah. Lian Allah ta'ala yaqul, domin abin da Allah ya ce fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an ka ce assalamu alaikum, marhaban, ahlan wa sahlan, duk ba su yi daidai da wannan ba, bai yi abin da Allah ka so ba ko manzon Allah. Mala ya ce wa ma'lumun, abu ne sananne, annal ladhi yaqulu assalamu alayka, don da ya ce ma assalamu alayka, yad'u laka bis salam, yana yi maka addu'a ne da aminci, ka tsira, ka samu aminci, min kulli naqsin, da kowace irin tawaya, wa min kulli afa, da kowace irin cuta. Duk sanda mutum ya ce ma assalamu alaikum, addu'a ce mai kyau ba, yana tsoron Allah ya tsare ka da kowace irin komawa baya, ya Allah ya tsare ka da kowace irin cuta, addu'a ce ma mai kyau. An banci wannan? Yace wa min kulli maradin fil qalb, ya ma addu'a Allah ya kare ka da kowace irin cuta a cikin zuciya, wal badan, Allah ya kare ka da kowace irin rashin lahiya a cikin jikinka. Kun ga akwai addu'ar ta kai wannan? Akwai fatar ta kai wannan? To ita ce an kai ma suka ce na yi ne ka baka ansa ma abin da an ka ce ma ba. Wala yakfi an naqula marhaban wa ahla, ya malace bai isa mu ce wai marhab ko mu ce ahlan, bal la budda an taqula alayka salam ko kuma wa alaikumus salam, wa in zitta wa rahmatullahi wa barakatuhu kana ahsan. Malace in ka kara ka ce wa rahmatullahi wa barakatuhu, to kai abu wanda yake mafi kyau. To sai abu na biyu a cikin dai sallama. Malace abu na biyu min as-sunnah an yusallima as-saghiru ala al-kabir. Abinda as-sunna, ƙaramin yaro shi ka fara yin babbar sallama. Ƙarami shi ka fara yin babbar sallama. Kana ɗan ƙarami ka ga babba ya wuce, sai ka ce assalamu alaikum, sai ya ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah, wani ne, ina ka yi haka misali. Ba ka zama kana ɗan ƙarami ka jira sai babba ya fara yi ma. An fahimta ko? Shi ƙarami shi ya kamata ya fara. Li'anna haqqal kabiri ala as-saghiri a'zamu min haqqi as-saghiri ala al-kabir. Mala ce domin haƙƙin babba akan ƙarami ya fi girma bisa ga haƙƙin ƙarami akan babba. Fa yabda'u as-saghiru bis-salami ala al-kabir. Ƙarami shi ke fara yin sallama akan babbansa. Walakin idza qaddara anna as-saghira lam yusallim, fa hal yad'u al-kabiru as-salam? A sallama a kaddara kun haɗu kai babba ga ƙarami sai ƙima sallama, tunda haƙin ma tunda haƙƙi ka shi kamata ya ma, sai ka ce kai shi kenan ba za ka yi ba. A shi bai abin da ya kamata ba, kai sai kai abin da ya kamata, kai sai ka mai sallama. An fahimta ko? Li'anna al-haqqa la, shi adda haƙi amma bai yi ba. Aw yusallim li alla tafuta sunna, kai babba sai kai sallama saboda kada wannan sunna ɗin ta kuce, sai kai sallama. Wal jawab, malaci abin da an sa, yusallim, babba ya sallama, li alla tafuta sunna, kada sunna ɗin nan ta kuce. Fa kaunul insani yaqul, mutum ya kasance yana cewa ana sahibul haqqi, ai ni adda haƙi, ni ababba, in bai min babban koma ƙasa, in mai da kai na ba ina ai ba ni wannan. Misali ya ce limadha la yusallimu alai, don mi shi bai man sallama ba, ai ba zan yi mai ba. Malaci hadha khata, wannan kuskure, inda yayi ma yayi abin da addare, in bai ma ba kai sai kai. Yace sahih annaka sahibul haqq, lalle gaskiya ne kai amma abuci haƙi. Wa anna al mashru'a an yusallima huwa alayka, abinda shari'a ta zo da shi ya fara ma sallama. Lakin idza lam yaf'al fasallim anta, in bai ba to kai kai mai, ba wani matsala ba ne, ba yadda kanka ba ne, ba kuma a baya ba ne. An bayyana wannan ko? Abu na uku cikin sallama in ji malam ya ce yusallimul mashi alal qa'id, mai tahiyya shi ke wanda azauna sallama. Kada kana tahiyya mutane na zaune kama kallon suka ce kaga sun ƙi mai sallama, a kai kamata kai musu sallama. Almashi alal qa'id, kai da an mai tahiyya suna zaune suka ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Laraba suna da wannan, Allah saka masa alkhairi, suna da wannan. Duk mai zuwa ƙarshen Laraba zai ga za ga tawaga suna zaune, da ka ce assalamu, gaba ɗaya za ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, gaba ɗaya za ka yi kowa ya ansa. Suna da wannan ɗabi'a sosai. An fahimta ko? Mu ya kamata mu koyi da wannan, mu ma dan a gudu tare a tsira tare. Yace walau kana alqa'idu asghar, ko da ko dan yaro ne azzaune, kace kai wanga ayyuka na nika mai sallama, a ko da dan ƙarami ne kace assalamu alaikum, sai ce alaikum assalam, shikenan babu matsala, ko yi abin da shari'a ta zo da shi.
Fa idza mara shakhsun bi insanin qa'id, idan mutum ya wuce ga mutum yana zaune, fa yusallima alai, to ya mai sallama, walau kana asgara minhu sinna, ko da ko dan ƙarami ne kware shi babba ne, aw qadara, ko kai kana wani babba mai mukami ko wani babba mai mulki, kaga dan ƙarami ku zaune ka ce ba kai mai sallama, a'a, za ka yi mai sallama. Walau kana wa qad kana min hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu yusallimu ala subyan. Duk matsayin ka ba kai matsayin annabi ba, duk mulki ka ba kai mulki annabi ba, ƙarshe dai kenan daraja duk an hada ta annabi kenan. To yana ganin ƴan yara ce musu assalamu alaikum, an bayyana ko yana wucewa ga ƴan yara ya musu sallama annabi sallallahu alaihi wasallam, dan koyar da al'umma cewa ga yadda ake yi. Saboda haka matsayin ka bai hana ka mai yara sallama, in dai su azo ne yanzu kai adda haƙi ka musu sallama. Mun bace wannan ko kayi sunna kuma ka koya ma yaran ɗabi'a ta ƙwarai. To shine ma zai ce wa fi zalika fawaidun azima, cikin yin haka akwai fa'idodi masu girma. Min ha, daga cikin wannan fa'idodi, at-tawadhu, kaskantar da kai. Mutum ya nuna shi ba komai ba ne, ya ga ɗan yara ya musu sallama. An fahimta ko? Annal insana yad'u nafsahu idza sallama ala man huwa duna. Mutum ya bai ɗauki kai ne da girma ba idan ya ma wanda a ƙasa gare sallama. Kana honorable commissioner, kaga ka zo shiga office ga masinjoji na zaune, wai ka zo sai ka jira sun taso sun ce ranka da a'a, kana zaka ce assalamu alaikum, kuna lahiya, to sannan ku shikenan. Suna zaune ko, to kai adda haƙin, ba wai girman ka zaka dibi ba, a'a, yanzu girman yadda addini ya tsara zaka dibi, kai zaka fara kai da su dan su azzaune. An fahimta ko? In sun taso sun girma maka, sun ɗauki wata jika ko kaza, wannan kaga dai kai abin da wajibin ka, baka cewa tunda kai ababban yanzu ba za ka musu sallama ba. Yace wa minha, daga cikin kuma hikima din ko fa'ida din akwai rahama, akwai tausayi. Li'anna salamaka ala sigari naw'un min ar-rahma, ɗan ƙananan yara kamar sallama wani nau'i ne na tausayi, ka tausaya musu. Wa qad akhbara an-nabiy alayhi salatu wassalam, gashi ko annabi ya ba mu labarin cewa annar rahimina yarhamuhumullahu ta'ala, masu tausayi su kuma Allah zai tausaya musu. Wanda ya tausaya ma sai Allah ya tausaya mai. In ka tsananta ma wani, kai kuma sai Allah ya tsananta ma. Wannan haka al'amari yake, aljaza'u min jinsil amal. An bayyana ko? Sai na biyu cikin fa'idodin da malam faɗa mana na yin sallama din, wa minha ta'widu haula'i subyan ala salam, yi ma yara sallama, koya musu ne sallama din. Kai musu sallama, to kama kana koya musu sallama ne. Yani anna sabiyya ya'rifu shi'ar muslimin, wato shi ƙaramin yaro zai san cewa wannan alama ce ta musulunci, wani baje ne, wani logo ne na musulunci. An yi sallima ba'dhum ala ba'd, wato abin da an logo musulmi, sashen suna masashi sallama. Fa ya'khudhu min hadha adaba, sai dan ka koyar da shi wani ladabi, wa khuluqan, ka koya mai wata dabi'a, yantafi'u bihi fi shababi wa ba'd harami, wanda zai amfani da ita cikin kurciyarsa, samartakarsa da tsuhonsa, ka kai asanadi. Na huɗu, fa'ida ta huɗu, yusallimu alqalilu ala alkathir, yan kadan suke masu yawa sallama, yan kadan suke masu yawa sallama. Kun zo ga hanya ku bi kuna taya, sai ga wasu mutane su 10, to ku kana ku yan kadan ɗin, ku bi ina ku adda wajibin ku musallama. Kai ɗaya kana taya ga jama'a gani, ba jiran za ka yi su yi ma sallama ba, kai za ka yi musallama, kai ak kaɗan za ka yi masu yawa sallama. An bance wannan ko? Kas saghiri ma alkabir, ma ce kamar dai ƙarami ne da babba. Fa idza taqabala jama'atun khamsa, ma ce idan aka haɗu mutum biyar, wato an samu jama'a waɗannan guda biyar ne, waɗannan guda shidda, to fa yusallimu al-khamsa ala sitta, biyar su za su yi ma guda shidda sallama. Nan kuna tahiya ga hanya, ga kunan ku biyar kuna tahiya jama'a, ko da kun ka diba na gefe sun ga suna tahiya amma su shidda ne, to ku za ku ce musu assalamu alaikum dan su fi ku yawa. Wannan shi as-sunna, li'anna sittata fihim ziyada, domin shidda suna da ƙari akan biyar. Fa hadhihi ziyada la haqqu ziya'id, wannan ƙarin na guda to su sun ka ɗauki su na kwashe rabo na ai musallama. An bayyana ko? Fa yusallimu al-qalilu al-kathir, yan kadan za su yi masu yawa sallama. Wa idza lam yaf'alu, idan ku masu yawa yan kadan ba su yi muku sallama ba, falyusallimu al-kathiru al-qalil, sai ku yi musu sallama kamar dai da ya gabata ga wancan na farko din, li alla tafuta sunnatu bainahum, domin ba a so sunna din ne ta kuce tsakaninku. Khamisan, nabi yan uwa, yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, wanda a bisa abun hawa shi zai ma wanda ka tahiya sallama. Kana cikin mota ko ga mutane na tahiya ko, to za ka saukar da gidan ka ce assalamu alaikum. Allah ya ji wani bawan Allah wanda muka yi aiki da shi a wurin aikin hajji, direban mu ne. Direbobi har suka ce suka yi da wannan cewa ko raƙumi gani sai ya mai sallama. Shi kuma ya riƙe wannan sunnan ne, yana tuka ko da an kawo cikin gosu sai saukar da gilas, sai ka ya duba ce salamu alaikum, mutane na gehi, ya koma da ya ce salamu alaikum, sai ce Malam Umar ka san su ne? Ce a'a, to ai sunna ta ce ai haka ne. Bai taɓa ganin su ba sai ya dai sallaman nan shi.
Ko za gaba ɗaya an ce mai alaikum salam, sai ce ya iyalinku, ya kaza, sai ya ƙara shi, ya iyalinku, duk kowa na lahiya. To shi ke sai ta da gilas, sai ya ta tsaya. Da ya tsaya ga jama'a, to sai ya wannan sallama. To an suna ta abin ga yana cewa ko raƙumi gani sai ya mai sallama saboda yawan sallama. To wannan sunna ce ya kiyaye, Allah ya ji kanshi. Kaga yanzu ga ya tayi kuma na faɗa abin da yake yi na alkhairi. Allah ya samu dace. To shine ya ce fa idza taqabala rajulani ahaduhuma yamshi wa Thani rakibun fi sayyaratihi aw ala ba'irihi fa yusallimu ar-rakibu ala al-mashi. Da a kaddara mutum biyu su haɗu suna tahiya, na biyu ɗinsu yana cikin motarsa ko yana akan abun hawarsa, kan mashin ko cikin mota, to sai wanda a sama ya yi mai tahiya sallama, shi a ƙa'ida. An fahimta ko? Li'annar rakiba lahu uluwun, domin shi wanda a sama ya ɗaya sama, wanda akan abun hawa ya yi sama bisa ga wanda a ƙasa. Fa yusallimu ala al-mashi, sai mai tahiya sallama. Li'anna sunnata ja'at bi hada, sunna ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita zo da haka. Haka nan kuma kadhalika as-sa'idu ala an-nazili. Kun zo ga wuri inda hawa ne za a yi, kila duci ne, waɗanda na sauko, waɗanda na hawa, to waɗanda za su hawa su za su yi masu sauko a sallama. An fahimta ko? Falau anna ithnaini iltaqaya, malace a kaddara mutum biyu su haɗu fi darajati sullamin, a cikin mataki na bene. Bene ne wanda ana hawa a je wani gida, suna tahiya, wanga zai hawa, wanga zai sauko. To wanda zai hawa shi zai ma wanda ka sauko a ce salamu alaikum, shi adda haƙƙi mai sallama. An fahimta ko? Yace fa inna sa'ida huwa alladhi yusallimu ala an-nazil, mai hawa shike mai saukowa sallama. Wannan duk ladubba ne wanda mutum ba zai iya kawo su ba, malam duk ya kawo mana dan mu san tsari irin na sallama. Yace wa idza lam ta'ti sunna mimman alayhi an yabda falyabda bi athani. Idan shi wanda ya zai ya kamata ya bai ba, to wanda ya kamata ya masa shi yayi, kamar dai da bayani ya gabata wancan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lil muslim, baya halatta ga musulmi an yahjura akahu fawqa thalath, ya kaurace ma dan uwan shi ya wuce kwana uku. Yaltaqiyani, ya zan sun haɗu, fa ya'ridu hadha wa ya'ridu hadha, wannan ya kauda kai ne, wannan ya kauda kai ne. Wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, wanda yafi alkhairi cikin biyu ne wanda ya fara sallama. Saboda ka bai ba a so ka haɗu da uwanka kauda kanka. An fahimta ko? Akwai wanda yanka mai sallama sai ce na ka sani, e gane ka ba an sallama sai ga wanda ka sani. Annabi ya ce kuna son ku samu alkhairi, kuna son ku yi kaza, kuna son ku yi kaza, in faɗa muku abin da zai zama muku alkhairi, abin da ya fi muku zinari da azurfa, abin da ya fi muku ciyarwa, abin da ya fi muku kaza, ku yaɗa sallama ga wanda kun ka sani da wanda ba ku sani ba. Da yawa za ka ga mutum ka ce mai assalamu alaikum, sai ya kama da da ba haki, dan shi ya ga baka san shi ba. Wannan musulunci ya zo da shi, wanda ka sani da wanda baka sani ba. An fahimta ko? To shine malam ya ce annabi ya ce khairuhuma, wanda yafi alkhairi cikin mutum biyu, fadalla zalika ala anna man ba da ghayrahu bis salam fa huwa khair. Duk wanda ya fara ma dan uwa ne sallama, to shi yafi zama alkhairi. Wa huwa kadhalika, haka nan kuma al'amari yake, li annaka idza sallamta, domin in kama dan uwanka sallama, kai hasalta ashar hasanat, za a rubuta ma kayan aiki na alkhairi 10. Sallama ne da ka karenawa, sallama da kame za a rubuta ma kayan aiki na alkhairi 10. Thumma idza radda sahibuka hasala ashara hasanat, shi kuma iya mayan ma shi ma ya samu aiki na alkhairi 10, sannan an baka aiki na alkhairi 10 ƙari saboda yayi, saboda sallama da kan mai. Ka samu nawa? 20. Shi kuma ya samu 10. Akwai alkhairin da kai wannan? Duk ka bi hanya yanzu ka ta hito gidanka kayan ka ta masallaci, ka kaddara ka mutum 50 sallama, kaga ba ka san aka abin da ka tara ba. Yace wa sababu alladhi ja'alahu yasulu ashara hasanat, abin da yasa zaka samu 10 ƙari, huwa albadi, dan kai ka fara. Li'annahu laula annahu sallama ma radda, da inda baka mai sallama ba da zai baka ansa ba, dan mutum bai ba iska, bai magana ba mai magana ba. An bayyana ko? Fatakunu anta mutasabbiban li hadha alladhi amil amalan salih, sai ya zama kai ne sanadi na wanda aikata aiki na ƙwarai. Kuma annabi ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. An bar kai ne kai istidlali, ka zama sanadiya, falaka ajru, sai zan kana da lada ce. Malai ce fali wali hadha qala ulama, saboda wannan ne malamai suka ce ibtida'u salami sunna, fara yin sallama sunna ne, wa radduhu wajib, amma mai da sallama wajibi ne. Thumma awradu ala hadha iskala, sai malamai suka kawo wani iskali cikin wannan magana. Fa qalu, suka ce ibtida'u salami afdalu min raddi. To ga an ce Yin sallama sunna ne, mai da ita wajibi ne, amma kuma yin sallama, fara yin sallama ya hi mayawat. An banci bayani? Fara yin sallama sunna ne, maiwa wajibi ne, amma kuma fara yin sallama ya hi mayarwa ɗin, da yan baka fara ba a mayarwa ɗin. To shine malam ya ce malamai suka iskali akan wannan, suka ce ibtida'u salami afdalu min raddi. To in muka yi da wannan, to ya za a yi sunna ta yi wajibi? Tunda farawa sunna ne, maiwa wajibi ne, kuma sun ce farawa ta yi mayarwa ɗin, ya za a yi sunna ta yi wajibi? Yace wal qa'ida shar'iyya, amma abinda a ƙa'ida ta shari'a, annal wajiba afdal, cewa wajibi shine yafi. Kama qala Allah ta'ala fil hadith al qudsi, kama yadda Allah ya ce a cikin hadisi qudsi, ya ce ma taqarraba ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, mimma aftaratuhu alayhi. Bawa bai taba zo man da wani abu na kusanci zuwa gare ni ba wanda ni fi so fiye da abin da ne wajabta masa. Ka kenan wajibi yahi sunna kenan ko? To amma nan kuma sai ga an samu akasi. To malaci ajabu an zalika, malamai sun ba da ansa. Qalu, suka ce hadha al-ishkalu jawabuhu, wannan rikici da ka iya zuwa ga mutum ga abin da ansa ce, anna hadha al-wajiba, shi wannan wajibin shine mai da sallama ko, kana mabniya ala sunna, an gina shi ne akan sunna, dan sai an yi sunna sannan aka samu wajibin. Wajibin bai tabbatuwa sai an yi sunnat. Fasarat sunnatu allati buni alaiha alwajibu liman ata biha thawabu ajri alkhas, sai ta zai ta wannan sunna duk wanda ya zo da ita wanda an gina wajibi ne akan ta, yana da lada keɓantatta, wa thawabu ajri radi, yana da kuma lada ta wanda ya mayar din. Shi wanda ya mayar yana da lada 10, kai kuma da kai sunna kana da lada 10, kuma kana da wata lada 10 ta mayar da an kai. Kuma kai kai sunna ko, shi kuma yayi wajibi. To wajibin da ya kai kayan sunna an ƙara ma da ladan wajibi kuma. Kun fahimta ko? To shi yasa wannan sunna sai ta hai wajibi din, dan tana jawo ma wajibi, ka samu ladan kuma ka samu ƙarin wajibi. Kun bace abin da malam ke nuhi? Abu na shidda cikin fa'idodi na sallama, malam ya ce yan bagi an yakuna bi sautin masmu'. Wannan yana da muhimmanci. Sallama ta zanna sauti wanda yake ana ji. Kada ka ga mutum kai mai kusurniya bai san abin da kace ba, ko wani ka je tsere cewa wai ka ji kamar ya ma sallama, ko ka ji ya susundiya saboda ɗaya aikin shaidan. Ka a ce bai sallama ko kuna haɗuwa suka ji su baka san me yace ba, waya ne sallama ce yayi.
Akwai irinsu.
An bai da ko yayi sallama wadda ana ji bi sautin masmu'in. Yace fa ba'dhun nasi, malaci saboda ana samun wani wasu mutane yulaqika zai haɗu da kai sallimu yayi sallama, lakin ta shukku, kai shakka shin anya ko sallama ce yayi, kaje SS ta hito, sallama ce baka sani ba. Har sallama aula dai ka bashi ansa, ya saka cikin rikici kai, shin ya sallama ba zai kai mai raddi kai da wajibi ne ka ansa ko dai ba sallama ce ba, dan su sunni yayi baka san me ya ce ba. Li'annahu lam yarfa sautahu, ma ce saboda bai daga murya ce ba. Ma ce wa hadha ghalatun, wannan kuskure ne. Irfa'i sauta ala wajhin yadullu ala annaka farihun bi hadha al-akhi alladhi tusallimu alayhi abalak. Yace ka daga muryarka ga wanga dan uwa naka da ka hadu da shi, daga muryar da zai nuna cewa ka yi farin cikin haɗuwa da shi. An bayyana ko abin da ake so ga sallama ba wai ka sha to ka nuna kanka cewa assalamu alaikum ka bata rai, a'a, ga sakin huska za ka yi assalamu alaikum, kai kamar da ɗaya duniya abokinka ne wanda kun daɗe tare, shi ma sai ya saka ma huska, alamar musulunci kenan. An bayyana ko Awal ladhi sallamta alaihi la bi sautin muz'ij, kuma kada ka yi hauka ka daga murya kamar ka ce salamu alaikum, a'a ba shi ake ni ba, kakka ɓoye muryarka kuma kakka daga muryarka kware, a'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai mutum sallama wanda zai gano ba wasa bace, magana ce ta musulunci kake yi. An fahimta ko? Wala bi khafitin la yasma, kaka ɓoye murya kai zan ba aji, wala al-aksi, kuma kaka daga murya ta yawa. Min zalika, ya ce daga wannan ba'dun nas yusallim bi sautin muz'ij, dan wani zaka ga zai sallama, zai in ya sallama sai ka azo sai ma'ana ce kuma kai da kai yake, to ba a son haka nan. Waddinu wasadun bainal ghali wal jafi, domin addinin musulunci tsakiya ne, bai wuce wuri ba kuma bai takaita ba. Fa naqul, ma zace abin da za mu cewa sallim salaman masmu'an yasma'uhu akhuka, kai sallama sallama wadda take wadda dan uwanka yana jinta, wa yakunu bi adabin wa ihtiram, Kuma ka yi sallama da ladabi da mutuntawa. Ladabi na bakwai na sallama, yan uwa, malati min adabi salam, yana ga cikin ladubban sallama kuma an yakuna almuslimu munbasitul wajh, ya zan sanar da ka sallama nan ka saki huskarka. Shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗar tabarma, in ji Malam Bahaushe. Ka saki huskarka, wani abin zai ji daɗi, zai ga lalle ya dan uwansa musulmi. Mun sharhu sadar, ka yalwa ko kana cikin damuwa, in ka ga dan uwanka saki huskarka, ka bari ya gane kana cikin damuwa. Fa inna min al ma'rufi, ana mana ya ce yana cikin abun alkhairi, an talqa akhaka bi wajhin taliqin, ka haɗu da dan uwanka da huska sakakka. Fa inna talaqata alwajhi wa inshiraha as-sadri wal ibtisamata fi wajhi akhika la shakka anna min al-umuri al-matluba. Yace domin sakin huska da sakin ƙirji da yin murmushi ga huskar dan uwanka, babu shakka yana cikin al'amura wanda ake nema. Lima fiha min idkhali surur ala ikhwanika, saboda abin da a cikin su na shigar da farin ciki ga ƴan uwanka. Wa idkhali sururi ala ikhwanika min al-umuri al-mustahabba allati tu'jaru alaiha. Shigar da farin ciki ga ƴan uwanka yana daga cikin ababe da aka so wayanda za a iya baka lada akan su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk abin da yake na ƙwarai ne to za a rubuta ma sadaka akan shi. Na takwas, ƴan uwa, daga cikin ladubban sallama, raddu salam al-mahmul in kana al-hamil lahu shakhsan. Wato akwai an so sallama, sallama da an ka ɗauko, za mu tsaya ga wannan na takwas. Sallama da an ka ɗauko, in ga wani, in ce wani ina kai? Ya ce wallahi wurin wani ya kace, don Allah ina gaisai. Ka kai ka yi dakon sallama. An bayyanta ko? Dole ne ka isa da wannan sallama tun da ya faɗa ma ko, to ka isa wurin wani kai, to ina gaida wani. In ka zo zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi, sannan wani ya ce yana gaishe ka, to shi kuma me ya kamata ya ce? An fahimta ko? To da dai annan lokaci ya ina ganin ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abin da muka faɗa akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya kanka cikin zukata. Insha Allah karatu mu na gaba za mu ji bayani akan dakon sallama da yadda ya kamata ya yi ma dakon sallama ka ba da ansarta a karatun mu na gaba insha Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah.
Cikin wannan babin sallama da karanta mana.
Na'am.
Shi ne ke tambaya, har yanzu ban ji ka karanta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sai suke faɗa.
Sai gobe za mu kai ga wannan insha Allah, insha Allah.
Yana tun da.